Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uba da ɗa. Kashi na shida. Nan suka sallama ya kawo kuɗi wai ta bawa inna, ta karɓa tana masa godiya suka rabu. Mahmud yana son ta sosai, yana kuma kula da lamuranta. Takan ji inna ma shi ne take aure ba ki dawo mai Alhaji mahaifinsa ba. To suna zaune da Alhaji da dare, ta kwanta akan cinyarsa, hannayenta na cikin wandonsa tana lailaya albarkatunsa, shi kuma yana lamshe ido yana nishi, yawu na neman zubo masa dan daɗi. Zubi duniya ce, ta iya wasa kala-kala. Ta ce masa, "My sugar love ɗina, saura sati ɗaya in yi birthday fa. Kuma taro zan yi a hotel, me gudunmawarka?" Ya ja numfashi mai ƙarfi ya ce, "Me kike so na baki, my baby?" Ta ce 150,000 ma ta isa. Ta ce 250,000 ma ta isa. Ya ce an gama masoyiyata. Za a cike 50 ɗin. Murmushi ta zabga tana shafa gefen fuskarsa. Wayarsa aka yi ta kira amma ya ƙi kulawa, da ta gaji sai ta ɗauki wayar ta duba ta ga an saka Habiba. Ta ce, "Alhaji, kuma wace ce Habiba? Ko sabon budurwa kai mai nacin kira haka?" Ya karɓi wayar ya katse kiran da ke shigowa ya ce, "Habiba matata ta uku ce da ke gidansu. Kin san da ta taɓo ki fa kuka yi rigimar nan, zuwa ne na yaga ta na sallame ta. Mahaifinta ya zo ban haƙuri, na ce sai nan da wata 2 idan na dawo daga tafiya. Na gaji da halinta. Dama bata iya bani kulawar nan ba. Ita ce take ta kira na yau kwana 3 kenan, har canza layi take. Ta kasa yin wata 2, yau kwanan ta 40." Dariya Zubaida dai ta ce, "Ashe anti amarya ce? Ah lallai ya kamata ka haƙura haka tunda har mahaifi ya taka ya zo maka. Ai sai a ga darajarsa saboda iyaye ai iyaye ne. Ka ɗauke su tamkar naka nema. Kira ta ka dawo da ita. Kaga ba za ta so ta yi idda ba kam." Kafin ma ta rufe baki sai ga wani kiran ya sake shigowa na anti amarya. Da ya ƙi ɗagawa sai ta yi saurin karɓa. Ta ɗaga ta saka handsfree ta ce, "Ke kin dame mu da kira a lokacin da muke bawa juna kulawa, me kike da buƙata?" Sai ga anti amarya da kwantar da murya ta ce, "Ku yi haƙuri, ban san kuna tare ba, ina yake?" Da iskancin Zubaida tana sane ta kanne ta ce, "Oha kenan." Da a da ne anti amarya cewa za ta yi mijina ko mijinmu, amma a yau da take ƙasƙantar da kanta sai ta ce, "Shi mana babansu." Zubaida ta ce, "Ai kawai ki ce mijina, to gashi kusa da ni dai." Sai ji anti amarya ta yi Zubaida na cewa, "Alhaji, kai mata magana mana ta ji ko ta ji daɗi." Daga can ta je Alhaji na cewa, "To wai me take so na ce mata ne? Ni fa ta dame ni." Zubaida ta ce, "Oh my love, kai haƙuri ka maida ta ɗakin ta. Ta ci daraja ta ta matar so mana. Haba hobby, ni ce fa mai baka daɗin da kake so, kuma ni ta yi ma, ka sauko haka tunda ni na sauko." Alhaji ya ce, "Yes, haka fa my love, zan iya miki komai, zaki sa a miki komai saboda ƙimar ki, don haka na maida Habiba ɗakinta. A matsayina na mijinta, na maida aurenmu da ita, za ta iya dawowa ɗakinta." Zubaida ta kalli wayar ta ga alamun Habiba na jin sosai ta ce, "To kin ji Habiba, kin ci albarkacin yar gwal, ya ce ki dawo ɗakin ki, amma tunda ciwon ya mace na ya mace ne, zan zo na ɗauko ki a motata, tunda ai babu kima a ce kin dawo a ɗan saho, sai ya miki dariya. Da a ce baki sai da motar ki ba, da ta miki rana a yau. Amma kar ki damu, zan zo ko gobe ne sai in taho da ke." Cikin mutuwar jiki da danniyar zuciya anta amarya ta ce, "To ina godiya, ki miƙa godiya gurin sa." Ita Zubaida ta kashe tare da shegewa da dariya ta ce, "Maganin biri karen maguzawa." To ai kuwa gari ita da kanta ta je ta ɗauko anta amarya a motar ta, amma bata shiga cikin gidan nasu ba. Da mahaifinta ya leƙo fitowa daga motar Zubaida ta yi, ta ƙarasa gare shi cikin girmamawa ta gaida shi. Kana ta zaro 5,000 ta bashi, ya karɓa da rawar jiki yana faman shi mata albarka. Sai anta amarya ta ji ta burge ta, wanda ya kamata ta yi wa kanta faɗa ta bi Zubaida su zauna lafiya, dan ta gama fuskantar Zubi ta fita ko'ina nesa ba kusa ba. To ma ji magani dai. Anti Amarya ce ta fara miƙo gaisuwa ga Zubaida wacce ke shan waƙar Laraba a cikin motar abinta. Zubaida ta amsa kana ta ɗan rage volume ɗin waƙar da take ji ta sawa-sawa ta ɗan kalle ta tana cewa, "Baki mamaki zuwa na na ɗauke ki da kaina ba?" Gyaɗa kai dai kana ta ce, "Na yi mamaki sosai kuma na ji haushin kaina wanda a baya na ga rashin kyautawar abin da na miki. Saboda da a ce kina da baƙin hali Zubaida, da san ba za ki zo inda nake ba. Wallahi banda na ƙago na koma gidan saboda yarana da ba zan bi ki ba har sai ya zo da kansa." Murmushi Zubaida ta yi ta ce, "Alhaji san ba shi da niyyar ya zo bikonki. Na yi na da shi tun a baya ya zo ya ƙi. Wallahi yana gari amma ya ce da mahaifinki zai tafiya. To ba inda ya je. Yanzu dai hakan sai ya zame miki izina domin banda Allah ya sa na dage da kansa da faɗa da ɓacin rai da kin dawo gidanku kenan. Kin san duk inda aka ce kana da gwal ko zinare ba za ka so ka ga an masa gwarzane na ciwo ba. Don Allah ki kiyaye kuma ki gane cewa akwai bambancin aya da dutse. Nan gaba ki kiyaye abin da zaki jangwalo Alhaji da shi. Banda ma yana jin magana ta da niyyarsa fa ya kawo miki takardar ki ta ci kusan saki amma na hana." Ran anti amarya baƙi ƙirin na wannan maganganu da Zubaida ta gaya mata, amma sai ta danne kawai ta ringa mata godiya da ban haƙuri. Zubaida ta ce, "Ah ai ni komai ya wuce, dan da bai wuce ba ma tabbas ba za ki ga ko ƙeyata ba, ke dai ki kiyaye kawai." Anti amarya ta ce, "Insha Allah." Har ƙofar gida Zubaida ta kaita tana kallo ta fita ta ɗauki akwatin kayanta ta shiga gida, sannan ita ta gaba abinta.
Ana ta hada-hadar yin taron birthday wanda Alhaji shine ya ɗauki fiye da rabin gabaran gabatar da taron. Hatta gurin ma shi ya bada kuɗi aka kama, wanda ta saka kuɗinta a jaka domin tuni Mahmud ya je ya biya. Mahmud duk kuɗinsa na albashi ko wanda Alhaji ke basu a kanta yake kashe su. Anko ta fitar da na ƙawaye daban wanda babu tsoffi a gurin, daga ƙawaye sai 'yan uwa na jika masu jini a jika kuma sa'annanta kenan. Mutum 15 ta gayyata a dangi da ankon su na yadin doguwar riga da ta fitar musu mai kyau da shi ga tsada. Su kuwa ƙawayenta ankon material suka mai tsadar gaske su ma. Halimatu ƙawarta na gaba-gaba a cikin ankon taron birthday ɗin. Uwar taro ko ta ci ado kamar amarya, ta ko'ina sai ƙamshi take zubawa. Kayanta yana ta walawalai na sheƙi kamar amarya, ta zama tauraruwa a cikin mutane. Kai in ka ganta ba ka ce 'yar makauniya ba ce ba. Mahmud ya je gurin, kalar kayanta ya nemi shadda tashi da ya saka da ta shiga da kayanta. Shi kuwa ɗan uwansa Mansur yana kasuwa ba shi da lokaci, sannan a shirme ya ɗauki wannan sha'ani dan ya ce ba da shi ba wannan bid'ar. Mahaifinsa ba shi da time, bai zo gurin taron ba, ba shi da lokacin zuwa. Waya yau Mahmud akan lallai yana son ya halarci taron, kuma ko me ake buƙata a wajen yayi kawai a madadinsa. Daɗi sosai Mahmud ya ji tunda ya samu hanyar bararrajewa yayi abin da ya ga dama, ba shi da shakku ko wa za a gaya wa. Diki kam ya yi kamar ba gobe a gun. Ƙawayen nata suka yi ta yabawa da shi, wasu da yawa suka yi ta tunanin ko shi ne ma mijin nata wanda bai santa da Alhaji ba. Gani yana binta a gindi a gindi kuma sun yi anko kusan kala ɗaya. Halimatu ƙawarta ta raɗa mata a kunne cewar, kai ke kam kin taki sa'a, dangin miji na ƙaunar ki, wannan ƙanin nasa fa yayi. Ina ma a ce ban tsaye da mijin aure ba, ai da shi zan ɗane wa da dole ki yi min hanya fa. Suka yi dariya suka tafa a lokaci ɗaya, suka kalle shi yana ta danna wayarsa, hankalinsa ba a kansu yake ba. Zubaida ta ce, ke kina zaton ko ƙaninsa ne ashe? To wannan ɗan miji ne wallahi. Wahalta min yake kuma yana yi na sosai, Alhaji ma ya aminta da shi a kaina. Kama baki Halimatu dai ta ce tab, amma ya burge ni. Shi ba ma ya taya uwarsa kishi kenan. Zubaida ta ce uwar tasa ma ba ta tsananta kishinta a kaina. Bare shi gado yayi na halin ƙwarai. Suka sake darawa suka tafa a lokacin ya ɗago da kai ya kalle su. Ita kuma ta kashe masa ido guda. Ya murmusa shi ma ya kashe mata. Sosai aka sha didima a gurin, makaɗa sun baje hajar su sun samu kuɗi sosai. ‘Yan mata sun sha kyau sun kuma ci mai kyau. Sannan an yi musu rabo na kayayyakin abin ba a cewa komai. Da aka zo yanka kek kuwa tare suka yanka ita da Mahmud, wanda aka yi shelar wakilin Alhaji shi zai yanka ya bata a baki. Hakan ku aka yi. Da ya yanko bayan an gama counting ya saka mata a baki, aka hau tafi, ita ma ta yanko ta saka mishi. Da aka zo siyan kek kuwa ya ba kowa mamaki na yadda aka fara bashi damar siya, kuma ya siya da daraja ta wayar iPhone yar yayi wanda ya ɗauko ya surprising ɗinta ita ma sabuwa a kwalinta ya ba da, aka yi ta sowa ana jinjina masa, ita kwa ta rasa bakin magana domin da daga ita sai shine da sumbatarsa za ta yi ko ta rungume shi. To amma saboda ganin idon mutane yasa kawai murmusa take tana gode wa Allah a cikin ranta, dan bai taɓa ce mata zai siya mata iPhone ba. Ko mahaifinsa ya kasa sai mata sai alƙawari saboda iPhone 17 ce, tabbas hankalinta ya dawo jikinta. Tabbas hankalinta ya dawo jikinta tunda ya faranta mata sosai saboda tana burin siya dama yan alhajin bai siya mata ba. Don in ta ce a lokaci ɗaya za ta siya to jarinta ne zai girgiza. Kuma sannan tana so ita ma ta fanta ma a yanzun da ake yayi a ganta a hannunta. ‘Yan mata da dama ya tafi da hankalinsu a gun, da yake akwai customers ɗinta da dama da suka zo gurin su ma kuma wasunsu sun zo da ‘yan fim, sai ta samu ƙarin ƙawaye. Sun yi canjin namba da Khadija mai numfashi da ta zo a matsayin ‘yar rakiya. Khadijan ce ta fara karɓar lambar Zubaida saboda burge ta da ta yi, sai kuma Amal Umar da ta zo da Minal Ahmad, sai wasunsu da suke fim amma sunansu bai fita ba, kuma kowa ya zo gun sai da abin ya burge su. ‘Yan mata da dama sun sayi kek da kuɗi mai tsoka a cikin ‘yan fim ɗin nan ma ta sami kuɗi ya yi 500,000. Mutum uku sun siyi kek da tsoka. Sai Halimatu da ta nuna ta siya akan ₦200,000 ta ba da advance na 100, ta ce za ta tura 100 a account. Aka yi ta tafa mata ana mata kallon wata shagiyar hajiyar ce. Nan kwa ɗarin ma on set ce, ba ta kayanta za ta yi sun shirya hakan, sannan babu zancen wani ciko dama. Ta yi mata haka ne saboda a ga ta jiki jikinta ma ta ɗaga darajarta. Aka ta ɗora wannan party birthday akan media, abu ya ta yawo ana yabawa. Bidiyo da ya trending. Wasu na tsinewa, wasu suna kuma kushe, wasu kuma suna jinjina. Kishiyoyinta sun gani an zage ta a bayan idonta wanda a gabanta ba za su iya ba. Maman yara ta samu Hajiya Babba da maganar Mahmud. Yanzu Hajiya ba za ki iya tsawatarwa yayansu ba akan ya janye jikinsa a gun waccan gantalalliyar yarinyar, yana mata wahala ga barin kuɗi duk kuma da sanin Alhajin fa. Hajiya Babba ta yi murmushi ta ce ke ma bakinki me ya ce? Kin ce da sanin mahaifinsa ya kenan? Zan masa dole akan ya daina bin umarnin babansa ne ko yaya? To yanda ban saka ido ko hannuna a kai ba ke ma ya kamata ki cire naki. Tabbas ban ji tsanar yarinyar nan ba a raina tunda bata yi min komai ba. Ta mutunta ni a lokacin tana cikin gidan nan. Ni ma kuma ba zan yi hanyar da za a kuntata mata ba. Maman yara ta ce kin dai manta lokacin da take yin girki ta hana ki ne. Hajiya Babba ta yi murmushi na tattako ta ce wannan ai dai ya faru a rashin sani ne. Daga lokacin da ta san ni matar Alhaji ce, ai ta gyara, ko kin manta ne?
Idan ma baki sani ba, bari ki sani. Yarinyar nan ba abin da zan ce mata, saboda ita ce ta yi sanadin da Alhaji ya dawo da aure na, ya dawo kuma martaba ni da darajta ni a cikin gidan nan. Nan maman yara ta shiru cike da borin kunya ta bar gurin. Anti Amarya kuwa ta rage yin irin wannan shigegen don duniya da ta koya mata hankali. Ita yanzu tsoron shiga sha'anin da Zubaidan ke ciki take ma. A jikin Alhaji take, ta gama faranta masa, sun dawo daga duniyar jin daɗi. Tana jikinsa tana murza masa ashala, shi kuma yana faman lumshe ido, yana ɗan nishi sama-sama yayin da bakin ta ke lailaya masa kan nipple ɗinsa. Ta ce masa, "My dear." Ya ce, "Na my God." Ta ce, "Sugar na, ka san yanzu me ya rage min a rayuwata?" Ya ce, "Sai kin faɗa, mai daɗi na." Ta ce, "Wallahi my sugar, so nake na ga na je umara, ko a ce na biya wa inna ta je da kuɗi na." Ya yi murmushi ya ce, "To Allah ya hore miki sa kina da rabo." Maimakon ta ce amin, sai ta cikule fuska ta ce, "Kana nufin ba za ka biya min ba kenan?" Ya ce, "To ni ma a cikin iyalan nawa ba kowace ta je ba, kin san sai sun je za ki je dai ko? Hajiya babba ce kawai ta je haji ta yi umara. Amma Shafa'atu maman yara umara kawai ta je. Amma wacce yar matsiyatan ko airport ban taɓa tura ta ba, kuma ba da niyyar saboda bakin halinta. In ko na ce zan biya miki, dole ne in haɗa da ita. Don haka don Allah mu rufe wannan maganar, a gaba can a yi ta." Nan ta haɗe rai ta ƙi cewa komai. Ya san fushi tai kuma baya san fushinta in dai ta haɗa rai hankalinsa tashi yake, shi yasa take abin da take so. Ya shafa kumatunta ya ce, "Haba baby na, ai ne miki addu'a akan Allah ya kira ki ya baki kuɗin zuwa. Kin ga in dai Allah ya rubuta zaki je, ai sai kin je koda da kuɗin nawa ne." Ya tsina fuska ta ta miƙe ta bar masa gurin. Haka a ranar nan dai suka wuni babu wata hira mai daɗi a tsakaninsu, wanda take tashi in ya zo gurin a ɗaki, kuma in ya tararta sai ta fice. Abin ya ƙi masa daɗi saboda Lahadi ce baya fita kasuwa, kuma a gidanta yake. Kuma ya fi wuni ya huta ya ji daɗi a gidan nata. Sau tari ma ya fi son dama Lahadin ta riske shi a gidanta, saboda ya fi huta ta daɗi tunda gidanta ba hayaniyar yara ga kuma zazzafar soyayya. Da daddare ya ritsa ta ya manna ta da jikinsa yana faɗin, "Wato fushi kike da sugar babyn ki ko?" Da turɓune fuska ta ce, "To ai na ga kana son ka haɗa ni da kucakar matarka Habiba wacce bata san kanta ba. Da har zaka ce dan baka biya mata ba ba za ka biya min ba, to zan sai da motata da wayar da na samu a gun birthday, sannan in kuɗin ba su kai ba in haɗa da komai na shago na siyar. Sai in tafi umara ko hajji kamar yadda ka buƙata in je da kuɗi na." Nan take ya hau girgiza kai yana faɗin, "Haba haba baby na, ba za ki gane nufi na ba, amma dai ki yi haƙuri. Wallahi an gasa ni kuma na gasu har na ji gara ma na biya kuɗin da aljihuna. Yanzu dai ki yi haƙuri, wata shekarar zan biya mana mu duka mu je, ai shikenan ko? In ya so sai in biya kuɗin rabi, ki samu rabi ki biya wa innar taki." Bata san lokacin da ta rungume shi ba tana dariya. Ƙarshe sai gashi an bashi kayan daɗi na godiya sosai. Sau uku yana hawanta ba ta nuna gajiya. Ya gama fahimtar sai ya faranta mata tafi bashi kayan daɗin nata, don haka ya ɗauri ɗamarar faranta mata ko da yaushe. To a washe gari don farin ciki yana fita kasuwa ta hau shirin zuwa gidansu don ta kai wa inna wani labari mai daɗi. Tana tafi a hanya tana waya da Mahmud wanda ya tafiya zuwa Abuja wata seminar, sai motar ta tsaya ta ƙi gaba ta ƙi baya kuma a tsakiyar titi. Da ta ga motar ta ɗan huta na 'yan mintuna ta ƙara tashinta, da ƙyar ta iya gangara ta gefen titi. Take ta gaya Mahmud a waya, shi kuma a kiɗime ya kira ƙaninsa Mansur ya ce ya taimaka ya je ya taimaki Zubaida tunda ya ji tana a ariyar da yake ba nisa da kasuwa da hanyar da ta biyo. Ya ce masa to kawai, sai ya kashe wayarsa duka ma kuma ya ƙi zuwa saboda shi ba shiri suke da Zubaidan ba. Tana gurin tana ta jiran zuwan Mansur da Mahmud ya ce mata zai zo, sai jin tsayuwar mota ta a bayanta. Ta waiga ta ga motar da ta tsaya tintak ne ba a hango na ciki. Zatanta ko Mansur ɗin ne, amma sai ta sha mamakin fitowar wanda ba ta yi zato ba, wanda a zatanta ko idon ta ke mata gizo, sai ta hau matsatsaka idon. Har ya fito ya zo kusa da ita bata daina mamakin ganinsa ba, domin bata taɓa jin ya samu ci gaban nan ba. Gashi motar ta masa kyau, yaushe hutu ya ratsa shi haka, yaushe ya samu canjin rayuwa haka? Tabbas ta bi kowa murna na ganin ya zama haka. Masu sauraro, to ko za ku iya cin karwaye? Wa kuke tunanin Zubaida ta gani ne? Mu ce zuwa a kashi na gaba, ku dai ku kasa ku tsare ku raka ku jira, ƙaƙa ƙaƙa. Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna subscribing ga wanda bai danna ba, a yi liking a sharing, idan kuma akwai shawara ko ƙarin haske sharhi mu tara a comment section. Ina matuƙar godiya da wannan Nabilan Silab nake mai cewar bisalam.